لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda Allah cikin ikonsa da masa ƙudurarsa ya ƙaddara saduwanmu a cikin wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Kurmi, masallaci mai Kurmin Ɗorawa a nan Bauchi a Wuntin Dada. A yau Ramadana tana 17, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda ya yi daidai da miladiyar Annabi Isa alaihi salam 17 ga watan uku shekara tana 2025. Idan hakan ya inganta, ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu yi darasi ne akan lokaci, mahimmancin lokaci, yadda kike barin lokacin ki ya lalace, kina gani kamar kina da sauran lokaci, kina gani kamar a rayuwa kina da wani abin da za ki yi anjuma ko gobe. Lokaci Allah ya sanya shi wani abu ne mai tsada, tsadan gaske, wanda duk duniya babu abu mai kama da lokaci, babu abu mai tsada kama da lokaci, babu shi duk duniya. Lokaci shine wanda idan sakan ɗaya, agogon da kike gani a masallaci ko kike gani a ɗakinki ko agogon da kike gani a waya ko agogon da kike gani idan kin yi tafiya ko agogon hannu, duk inda kika gan shi, idan yayi wannan tik ɗin, tik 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 ya wuce, to ya wuce har abadan abada, ba zai ƙara dawowa ba. Idan kin samu alkhairi a wannan tik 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 ɗin da yayi, kin samu alkhairi. Idan kin kulla sharri a wannan tik tik ɗin, ba zai sake dawowa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ana utilizing time, ana utilizing opportunity. Watan mutum yana gyara lokacinsa ne a rayuwa. Idan kina da yaranta, ki tanadin tsufa, dan ko kin ki ko kin so, tsufa zai zo. Tsufan ma ba za ki san ta yaya zai zo ba, ba ka sani ta yaya zai zo, sai dai kawai ki wayi gari ki ganki kin tsufa. Kina zaune baki san lokacin da kanki yayi fari ba. Tun ana cewa la ga furfura ɗaya, la ga furfura ɗaya, ba za ki san lokacin da ya zama fari kamar na malama ba. Sai kina zaune ana ganin ki a tsaye cak, kina iya sauri nan da nan, kap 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 kap, kina gudu, sai an jima sai ki ga baya ya fara haka, kina cewa wallahi kafa na ciwo. Tun kina iya miƙiya ki tashi kar, sai an jima ga sai kin dafa da ƙyar ki tashi. Tun ana Nana sai a samu kuma a yarantanki, ke a wannan yarantan ba sallah kika yi da kyau ba, ba biyayya kika yi wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ke ne irin terrorist ɗin unguwan nan. A ganki a shaye-shaye, a ganki a sace-sace, a ganki a iskanci, a ganki a waye, duk kin ɓata lokacin a iska. Na ga tsufa ya zo da ya kamata ki ci riban wannan yarantan da kika dasa, wanda ko lokacin na filfilin ki baki ba saboda larura, Allah zai riƙa rubuta miki lada. Don lokacin da kike da yaranta baki wasa da lokacin ki ba, kin yi amfani da shi, kika za a dinga rubuta miki lada. To baki a lokacin yaranta ba, idan an zo tsufa kuma me za a rubuta miki? Akwai abin da za a rubuta miki? Babu. Lokacin da mamanki za ta kira ki ta aike ki, kina wulaƙanta ta, ke kuma yanzu yaranki idan suka zo su ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kama tudini tudanu kama fa'altu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya lokaci a komai da komai da muka sani. Lokaci ne yau muke iya rayuwa da shi. Idan babu lokaci ba za mu iya rayuwa ba. Shi yasa lokacinki a Najeriya, lokacinki a Najeriya daban ne da lokuta a garuruwa daban-daban. Duniya zagawa take, yanzu rana muke ana wani gari kuma dare ne. Idan an ce lokacin mu ɗaya ne ba zai yiwu ba. Mu yanzu lokacin mu nan rana ne, mun ɗauki azumi zuwa lokacin da rana zai faɗi za mu ajiye saboda lokacin mu kenan. Su kuma suna bacci yanzu, wasu kila wataƙila ma wasu ba su yi suhur ba tukunna. Mun gane wannan? To haka lokaci yake. Lokaci is spacious. Mu sani cewa lokaci, muna ganin lokaci yadda muka san takwabi, haka lokaci yake.
Yanda kaifin takwabi yake nan da nan ya ɗauke, to haka lokaci yake. Wallahi billahi idan baki amfani da lokacinki ba, yanzu yanzu zaki kwanta ki mutu. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut wal nabluukum bish-sharri wal khair, ya ce fitna summa ilaina turja'un, inji Allah. Muna ganewa? Allah ya ce kowane rai za ta ɗanɗani mutuwa da sharri da alkhairi, ya ce dukkan su fitina ne. Allah ya ce sannan wurin mu za ku koma, gare mu za ku koma. Allah ya ce wurin sa za mu koma. An kawo mu duniya ne akan jarrabawa. Haka ne, muna kan jarrabawa. Duk jarrabawa da kika sani, idan kika zauna ba mahalukin da aka haife shi a duniya, walau yaro ko babba, a ce baya jarrabawa. Wasu ƴaƴan da zaki naƙuda, naƙuda ne jarrabawanki. Wani zaki ɗauka yaron da aka haifa a haife shi da lafiya, wani babu lafiya, rashin lafiyar ne jarrabawanki. Wata aure ne jarrabawanta. Haka zaki ce ba za ki bauta wa Allah ba har ki zauna ki shagala, ki ɓata lokacin har lokacin ki ya tafi saboda kin shagala. Idan kin yarda da lokaci, kika yarda da jarabawa, to za ki haɗa su, za ki zauna lafiya. Muna ganewa? Wata rana an ba da labarin wani bawan Allah. Wannan bawan Allah yana zaune sai wani abu ya faru. Me ya faru da shi? Ya yi azumin nafila sai kwanta ya yi bacci. Da ya kwanta ya yi bacci, yana zaune yana zaune sai kwanta ya yi bacci. Ya yi bacci sai ya yi mafarki. Wani ƙaton zaki, ƙosasshen zaki ya bi shi. Ƙosasshen zaki sosai yana ta bin sa da gudu zai kama shi. Yana ta gudu, yana ta gudu, yana ta gudu. Da ikon Allah sai ya tafi ya ga wani itace ya samu ya haura kan itacen. Ya hau kan itace shi ke yana ta numfasa. Can sai ga zakin ya kwanta a ƙarƙashin itacen, kuma ga wata mesa, ƙatuwar mesa ta fasa baki ta kwanta a gindin bishiyar. Can sai ya ji kamar reshen da ya kama yana so ya faɗi. Reshe na rawa, na rawa, yana so ya faɗi. Sai ya duba ya ga reshen da zai ƙara, yana kallo ya ga reshe, ya ga ashe ɓera ne fari da baƙi suke cinye wannan reshen. Ya yi ƙoƙari zai canza wani reshe, sai ya ga zuma ta yi gida haka, ta yi ruwa, sai ya buɗe bakinsa, zuman yana ta ɗil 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 a bakinsa. Kafin ku sani sai wannan reshen ɓera baƙi da fari sun cinye shi, kawai zai afka ƙasa, sai ya farka. Kusa yin mafarkin tsoron nan, sai ya farka. Washe gari ya fara neman malamai masu fassarar mafarki. Ya je sai aka fassara masa da cewa wannan zakin da yake bin shi lungu lungu, sako sako, kwararo kwararo, duk inda ya juya ya gani shine mala'ikan mutuwa. Wannan itacen da ya hau, wannan itacen da ya hau ɗin nan shine rayuwarsa. Wannan ɓera fari da baƙin su ne dare da yini da suke cinye lokacin. Wannan mesan da ya fasa kai ya buɗe baki shine kabari wanda yake jiransa. Wannan zuman da ya sake shine duniya wanda yake cinye mana lokaci. Mun bar duk abin da ya kamata mu concentrating na ibada wa Ubangiji, na lokacin mu mu nemi aiki ko mu yi karatu, na lokacin mu je islamiyya, mu yi sallah akan lokaci, mu rufe jikinmu, mu yi abin da duka wannan mun sake. Kuma duk sai ya sake, ya manta da mesa, ya manta da wannan zakin, ya manta da ɓera fari da bakin nan, sai sake baki wa zuma ya ɗebi ƙarƙashin duniya yana ta sha kawai har kwanakin ya ƙare, kawai sai ya wari gari ya mutu. To haka rayuwar take. Kina zaune wata da loman tuwo a baki, haka za ki ji kwanaki ya ƙare. Idan ban mai da hankali ba, haka za ki zo ki kawai sai ki ji an ce la yanzu ba muke tare da ita yanzu. Shine Bahaushe ya ce yanzu yanzu sai Allah. Baki yadda ba, ina ganin kamar wasa. Barin yanzu kin ga kin dan fara dan zama budurwa, ko ina ya dan yi walwal a jikinki, ko inan ki fes, kina tafiya sai ki ji kina cewa ai ni aure ba yanzu ba, wallahi aure ba yanzu ba, lokaci ya ƙare. Aure ba yanzu ba, amma namiji yana kai ki kowane ɗaki, lungu lungu, sako sako, yana kai ki yana lalata da ke. Aure ba yanzu ba, kin ki karatu. Aure ba yanzu ba, ba kya islamiyya, ba kya boko, ba kya sana'ar kirki. Aure ba yanzu ba kike shaye-shaye. Aure ba yanzu ba kike sace-sace. Aure ba yanzu ba kike yawon bin bokaye. Duk lokacin ki kin zubar da shi. Aure ba yanzu ba kin samu opportunity, maza suna ta zuwa, ba za ki roƙi Allah ya baki na alkhairi ba. Aure ba yanzu ba kin kashe wannan auren, kin je wannan, kin je wannan, kina ta taccanza maza, ba yanzu ba sai yaushe? Lokacin yana jiran ki ne? Lokacin yana jiran ki. Yanzu kin samu kin zo tafsiri, ki shiga cikin Wuntin Dada, ki je ki ga mata nawa ne suna nan, su kuma Allah bai ba su ikon sun fito ba. Wata yanzu idan ba kin dage da lokacin kin tashi ba, ba bacci kike ba yanzu.
Haka ne? Ke kin san irin dage wanda kika fito nan, saboda yanzu albarkan da zaki zauna nan da ikon Allah, mala'iku suna zagaye da wannan masallacin, ana rubuta miki alkhairi. Idan kika kwanta a ɗaki zaki samu? Zaki samu? Lokacin da zaki zauna ki daure, kina da wannan lokacin, kina da ₦1000, kina da ₦1000, kika daure, kar ki ce sai gobe ko anjima zan yi sadaka. Yanzu yanzu kina ji a ranki zaki sadaka, to ki sadaka yanzu. Ba ki da lokaci. Muna ganewa? Ba ki da lokaci. Yanzu yanzu an ce miki ƙawarki, ƴar uwarki ba ta da lafiya, za ki je ziyara, je ki. Kawunki an ce ba shi da lafiya, za ki je, je ki yanzu yanzu. Shi yasa ake cewa yanzu yanzu sai Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu yanzu sai Allah. Bari mu gani. Lokaci abu ne mai tsada. Za mu duba wasu abubuwa guda 10 mu gani yadda lokaci yake a rayuwar ɗan adam. Lokaci yana tunatar da mu tafiyan dararraki da rananaku. Yana tunatar da mu tafiyan dararraki da ranannaki. Idan kika wayi gari a cikin dare yanzu, kin san cewa ƙarfe kaza za ki tashi. Idan babu wannan lokacin ba za ki iya tashi ba. In an ce za a bar mu sakaka, wallahi ba za mu iya tashi ba. Haka ne? Now za mu zo ya tuna da ke gobe da daddare zan yi kaza. Yau da ikon Allah muna Ramadan 17. Haka ne? Idan babu lokaci za mu iya ƙirga Ramadan? Za mu iya ƙirga Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada Awwal, Jumada Akhir, mu ƙirga mu ƙirga har mu je Zulhijja, za mu iya? Idan ba lokaci za mu iya kirgawa? To wannan kwanciya da muke da daddare mu wayi gari da safe yana tunatar da mu ne lokaci, kuma yana tunatar da mu tafiyar duniya zuwa ga lahira. Duk lokacin da garin Allah ya waye, mu sani cewa duk lokacin da garin Allah ya waye, ki rubuta ki ajiye, garin Allah na wayewa yana tafiya yana tunatar da ke tashin kiyama, tunda Allah ya kira shi da lokaci kuma zai zo. Idan kika ga yanzu an wayi gari Annabi Adam baya nan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baya nan, annabawa ba sa nan, sahabbai ba sa nan, kakanki kakanki kakan kakanki yanzu baya nan, wata babanta baya nan, wata mamanta ce ba ta nan, wata yayinsa ne suka rasu, wani waye haka. Ke kina ganin zaki zauna? Kina ganin labarin da Alkur'ani mai girma ya ba mu ba za mu tafi ba? Kina ganin rayuwar wasa ne? So wallahi tun ido na ganin ido ki amfani da lokacinki. Kar ki bari lokaci ya wuce miki zo kina wayo Allah, domin ranan wayo Allah zai zo amma kuma a latti. Ranan wayo Allah wallahi zai zo amma kuma a latti. Lokaci yana tunatar da mu falalar Allah a gare mu, da yadda ya tsawaita mana ranaku, da yadda ya tsawaita mana rayuwarmu. In ya tsawaita mana rayuwarmu, yadda za mu kyautata ayyukanmu. Muna ganewa? Lokaci yana tunatar da mu falalar Allah a gare mu, da yadda idan Allah ya taimake mu rayuwarmu ya tsawaita, yadda za mu kyautata rayuwarmu. Yau idan an ɗeba miki, kaddara an ɗeba miki shekara 10 baki balaga ba, haka ne? Ranar da kika balaga ranar ne ranar tashin hankali. Shi yasa aka gaya mana alamun balaga. Kar ki ɗauka ƴarki, kuna ganewa? Kar ki ɗauka ƴarki tana da wani lokaci, wallahi ba ta da lokaci, musamman ƴaƴa mata. Ƴaƴa mata, bari in gaya muku, muna da wani abin da ake kira leptin theory. Wannan leptin theory wurin wani abu ne na kitse a jikin mace. Wannan kitse a jikin mace ɗin za mu samu a nan yawanci saboda yanayin rashin abinci, amma ƴa mace tana fara haila ne a shekara 8. A shekara 8 yawanci. Ke yanzu kina zaune, an ce a musulunci mu fara koya wa yaran mu tarbiyya na musulunci, su fara azumi da wuri. Yarki shekara 12 tana zaune bata iya azumi ba, kina ganin ta yarinya har yanzu. Wallahi billahi sai kin zo kin kwanta kin mutu, kiyama idan ta tsaya ta yi karanki a gaban Allah. Wallahi za ta kai karanki gaban Allah. Kullum ina tunatar da mu akwai ranar da zai zo, yawma la tanfa'u malun wala banun illa ma atallaha biqalbin salim. Akwai ranar da dukiya da ƴaƴa ba za su ta amfane mu ba sai wallahi wanda ya zo gaban Allah da zuciya ta ƙwarai. Wannan islamiyya da kike zuwa ake karanta da ki, shi za ki riƙa applying a gidanki. Yarinya ko kin ko kin haka Allah ya halicce mu mata. Rayuwar mu, cycle ɗin mu ba irin na ɗa namiji ba ne. Shi yana da life span mai tsawo, mu ne ba mu da mai tsawo. Yanzu yanzu a shekara 30 kin aihu sai ki ga kina kamar mai shekara 60. Sai dai in Allah ya taimake ki akwai ɗan walwalar rayuwa, kina cin mai kyau, kina shan mai kyau. Wata sai ki ga ta kafin lokaci kaɗan ta rikici. Muna gane wannan? Abin da ya kamata mu mai da hankali kenan akai ki sani.
Muna ganewa? So rayuwar nan utilizing din shi zaki. Kar ki bari lokacin hailan yarinyan ki ya zo baki iya mata bata iya wankan haila ba, yarinyan ki bata iya magana ba, babu sanin darajar na gaba. Na sha gaya mana cewa duk yanzu a society idan an wani tashin hankali ya zo, ba inda ake magana, ba inda ake magana, sai a dinga nuna Hausa Fulani. Na yi tambaya a masallatai da dama, dan Allah ku ba kwa jin haushi in an ce muku Hausa Fulanin nan? Kuna jin haushi? Ai ba kwa jin haushi ko? Okay, ayya. A ba kwa jin haushi. Anya kuna jin haushi kuwa? Komi aka faɗa sai a nuna ce ai Hausa Fulani ne. Komi aka faɗa ce Hausa Fulani ne, ba kwa jin haushi? Me kuka yi don ku gyara wannan abu? Me kuka yi don ku gyara? Kuma yar agaji ta ce ana cewa Hausawa kenan. Me kuka yi don ku gyara wannan abu? Wani effort kika yi don ki gyara wannan abu? Don a mu taimaka a daina kiran Hausa Fulani da wannan suna. Wani effort muka yi? Ba effort ɗin da muka yi, kullum sai ƙarawa muke. Da an san yar Hausa Fulani a ganta da zaninta da zani ta rufe jiki, tana da mutunci, tana da kima, tana da daraja. Kullum idan za a kanta ba ta so a ganta a cikin maza lalatattu. Amma yau ba ga ki a TikTok ba, kina kuma saboda tsabar hanyar shedan ya riga ya tafi da hankalinmu, mun bar TikTok din mun zauna, kina ganin kamar ke kyakkyawa ce, kin buɗe nonon ƴaƴanki da za su sha, sirrin ƴaƴanki da za su yi alfahari da shi, kin buɗe shi a duniya. Ba kunya, kin ɗauko sigari, kin ɗauko shisha, kina shan shi a TikTok. Haka ne kuma lokacin ya tafi. Tun kina ganin ki siririya kyakkyawa za ki fara kiba, wallahi ko da aure ko ba aure shekaru zai zo nonon da ke tsakar shi dole ya kwanta. Saboda wannan bayan halitta na estrogen da yake jikin kin nan sun fara ƙasa su ma. Dole ko kina da aure ko ba ki da aure, lokacin da dole ki daina haila. Zama za ki da kanki har abada? Zama za ki da kanki har abada? Ashe ba za ki amfani da rayuwarki ga me zai amfana da ke ba? Duk ibada na Allah da zaki ba za ki san me zaki ki amfana ba. Yaushe za a zo kina zauna ko kina zauna ko kina dungura sallah, ke baki san wankan tsarki ba, baki san alwala ba, baki san tsarkin fitsari da bayan gari ba, baki san sutura da zai miki sallah ba, duk wannan baki sani ba. A wayi gari a ɗauko sallan ki an ki karɓa, baki ɓata lokacin ki a duniya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi billahi kake bari ki ɓata lokacin ki a duniya. An ɗauko file ɗinki duka komi babu. Sallah shine abin da za a fara tambaya babu. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum yana tafiya, duk abin da kike yi a rayuwa ki sani cewa akwai mala'ikun nan guda biyu wanda Allah ya lankaya mana su, kowace mu tana da su kuma suna tare da mu. Ki mai kyau su rubuta, ki mummuna su rubuta. Wallahi haka za a ɗauko kuma a jikin mu da kika sani, TV da kike kallo, wannan bidiyon da ake ɗauka, kowace a cikin mu tana da shi. TV nan haka za a kawo record duk wannan. Ai an ƙoƙari example ne, misali ne na kiyama. Wa'annan tibunan da kuke gani misali ne na kiyama. Haka za a ɗauko shi a zagayen mutane, mala'iku da aljanu, haka za a kawo shi kuma a zo a nuna miki kina kallo, baki saki musu ba. Ranar da za a yi tonon siriri, shi yasa idan ana addu'a sai mu ce Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Kullum zaki addu'a ki ce Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Malamai suka ce asirin da Allah zai rufa mana ranar lahira shine ana zagaye mala'iku, mutane, aljanu, ana can, sai Allah ya kira ki, kin hau kan mumbari, sai a ɗauki tirinki, sai a juya ayyukanki mai kyau, sai a nuna wa wayannan mala'iku, mutane, aljanu, sai a nuna musu mummunan aikin kuma sai a nuna miki. Allah da ke da Allah subhanahu wataala kina kallo, a ce ke ne kike wannan, ki ce eh, ke ne kike wannan, eh, ke ne kike wannan, eh, ke ne kike wannan. Sai Allah ya ce yau na rufa miki asiri, na rufa miki asiri, ki kama hanya ki tafi aljanna. Mummunan aiki ba garin shi ne rufa asirin lahira. Amma in Allah zai tona miki asiri sai ya juya shi, kowa sai su gani kin yi zina, kin yi sata, kin yi shaye-shaye, kin je wurin bokaye, kin yi kaza, kin yi kaza. Kowa na ganin tonan silili ranan, kowa na ganin tonan silili. Kina ganin zaki zo ɗaki ne, ki zo ki tsaya ke kaɗai a ɗaki, Allah subhanahu wataala baya kallon ki? Ke baki ji Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu samian basira inna hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura. Baki ji Allah ce ba akwai wani lokaci da ya zo kwata kwata, akwai da lokacin labarin ki ma ba a ji balle labari na. Wa ya san mu ma? An taɓa yin zaman da akwai sani ne? Akwai muna nan. Allah ya zo ya halicce mu da gurɓataccen maniyi, gurɓataccen maniyi na uwa da uba, haka aka gurɓata shi, abin ƙazanta aka halicce ni da ni da ke. Aka sanya, ya Allah ya ga dama ya sanya mana ji, ya sanya mana gani, kuma ya ce wa karamna bani adam.
Haka ne ya sake cewa kuntum khayra ummatan ukhrijat lin-nas ta'maruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mu ne mafi alkhairi al'umma da aka cire daga cikin mutane. Don me? Muna umarni da kyakkyawa, muna hani da mummuna. Matukar ba kya wannan, to akwai matsala. Kuma yanzu kina zaune sai ki gani, to mu mun tsufa da yara ne, za ki je ki ga aljannan da ki gyara. Ko ba kya gane ba, ki taka ki je islamiyya, ki je ana faɗa kina ji, kina gyara halayya, kina ta istighfar, kina hailala salatin annabi, kina ta kaskanta da kai, kina gaya wa Allah, kina nadaman abubuwan da suka mutu suka wuce. Haka za ki ta yi, ba wai ki zauna ki ce to islamiyyan ma ba ka gane komi, kwanaki ya ƙare, kina na haƙora sun zube, amma kina da hankali, ba za ki je ki yi abin da zai taimake ki a rayuwa ba. Muna ganewa? Sannan Allah subhanahu wataala ya ce na sanya muku hanyoyi guda biyu, ko ku bi daidai ko ku kauce, babu ruwan Allah. Ina ruwan Allah? Dan kin saba wa Allah, kin rage Allah da wani abu ne? Ke ba kina ganin ta ki rage Allah da wani abu? Ke Allah abokin wasan ki ne? Ke fa ki duba ki gani irin rayuwarki da Allah yake riƙe da shi, tun kina digon mani kika zama gudan jini, kika zama gudan tsoka, aka hura miki rai, kika zo kina kafafa. Wannan kafafa da ke kakan kakan ki kika ba ta da haƙuri, tana nan kina ganin ta mummuna, baban nan ta fi ki kyau ba. Muna gane wannan? Ta fi ki kyau. Amma yau a rayuwa a ce ke duka wannan baki san me kike ciki ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mafi alkhairin mutane su ne wanda rayuwarsu ta zo ta yi tsayi kuma ayyukansu suka yi kyau. Muna ganewa? Su ne mafi alkhairin mutane, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rayuwarsu ta yi tsayi. Muna ganewa? Su ne ake ninka musu wa'annan wanda rayuwarsu ta yi tsayi kuma suka ayyuka mai kyau, su ake ninka musu lada daga 10 a baki lada har 700. Wani ladan ma Allah kaɗai shi ya san me za a baki. Muna ganewa? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana a cikin jiki akwai wata tsoka, idan tsokan ta yi kyau, jiki ya yi kyau, idan tsoka ta ɓace, dukkan jiki ya ɓace. Ya gaya mana ita ce zuciya. In kin ga kina mummunan hali, to mummunan zuciyarki ne ya ja ki kuma kin yarda. Idan ba haka ba, kin zo yanzu kina jin sha'awa a jikinki, Allah ya miki halittar sha'awa, sai kika daure, kika daure, baki amfani da wani abu kin biya wa kanki buƙata ba, baki je kin samu mace ƴar uwarki ta biya miki buƙata ba, baki je kin yi zina ba, kika daure, kina ganin daure na Allah ba zai baki ladan sa ba? Ba zai baki ba? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana an zagaye wuta da abubuwan da rai yake so, an zagaye aljanna da abubuwan da rai baya so. Komin zafi, saboda biyayya wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, zaki sa hijabi ki rufe jikinki. Haka ne, komin yunwa, in ba da ya kai kololuwan yunwa ba, babu abinci, ba za ki ci haram ba. Komin abin da kike buƙata, ba za ki iya abin da ba naki ba. Gashi kina gani an baki, amma ba za ki iya saba wa Allah ba, don kin sa akwai ranar da za a nuna fim ɗin nan, kina ta daurewa. Wannan su ne rayuwar su kyau. Lokacin sallah ba kya wasa da shi, kina ƙoƙari ba kya ƙarya, kina ƙoƙari kina faɗan gaskiya. Mijinki kin san kin fi shi ƙato, babanki ya fi shi kuɗi, ya fi shi waye, amma haka kike zaune ki yi haƙuri da shi. Muna gane wannan? Kina ta haƙuri da babanki da mijinki. Idan ya kawo komin lalacewa, ki karɓa ki gode, Allah sanya albarka, Allah ya kaɗa fitina, Allah wanda ya buɗa maka, Allah ya sa ka gama lafiya. Kina sa masa albarka, ba kya rena masa, kina ta godiya da abin da Allah subhanahu wataala ya hore masa. Kina ganin zai tafi a banza? Da daddare duk abin da ya miki, kin tashi sallah zaki roki Allah, ya Allah ka masa albarka, ka zaunar da mu lafiya, ka ba shi ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Wallahi billahi addu'ar mace karɓar ne, sai kiga gidanku ya canza. Amma kin dawo kin ce dan iska ne, dan tasha ne, sha sha sha, mu rakuwan mata muka zo duniya, ana san ga gidan Alhaji wane, ga gidan Hajiya wance ana fama, mu mun zauna kullum sai masara. Ki tabbatar magana kuma yana ta bin ku. Ki tashi ya je ya ɗauko lalatacce, ya zo ya zagi da kika zage shi kuma aure bai mutu ba, ya zo mu'amalan aure da ke kuma haifar shashashin yaya. Ke a yaranki ba za ki iya samu wani albarka ba, kullum bakin ki tsinuwa da zagi, sai mu ba ɗan albarka a bakin ki, ɗan iska, ke ma kuma kina zagin ƴan mutane. Gashi na ya lalace, shashasha sai shaye-shaye. Kin san waye mai wannan shaye-shayen? Idan Allah ya ga dama shi ke da wuta, shi ke da aljanna, sai ya shirya shi. Ke kin gama haihuwa ne? Dangin ku sun gama haihuwa? Ke kin san yadda zaki kare? Amma kina bibiyar mutane da zage-zage. Muna ganewa?
Idan kika ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan kika ga abin da ranki baya so ya ki, ki addu'a Allah ya yi musu ke kuma Allah ya tsare ki. Amma kullum sai mu zauna sai gulma. Azumin mu nan mu zo idan ba lokaci muka sani ba, shi yasa ake sanin lokacin haila. Lokaci shi yasa ake sanin lokacin in kin ciki, shi yasa ake sa lokacin a sa EDD a asibiti. Haka ne? Dan an san idan ya wuce akwai matsala, idan bai kai ba akwai matsala. Haka ne? Za a yi operation sai an sa date. Duk da lokaci ake amfani. Rayuwa karkar a duniya ba a iya yin sa sai da lokaci. Muna ganewa? Kuma duk abin da kika ga ya zo to ya wuce. An haife ki to labarin ki ya ƙare. Wallahi labarin ki ya ƙare. Tun kafin ki zo duniya, da cinki da shanki da suturanki da inda zaki taka da maganan da zaki da yawun da zai fita jini da jikinki da komai, sai da Allah madaukakin sarki ya rubuta shi. To me yasa ke bata lokacin ki? Me yasa ke bata lokacin ki? Duk abin da zaki ci idan rabanki ne wallahi zaki ci, in ba rabanki ba ne ba zaki ci ba. Na ba da wannan misalan, na sake bayarwa saboda misali ne wanda zai taɓa kowa jiki. Mata ne ta tafi aikin Maka, ta je aikin haji, a cikin kayanta an irin kago na kayan da su akwati su waye an yi kago, sai kawai sai fara shiga cikin kayanta. Ku duba inda kago yake dadewa kaya ba. Haka sai da aka ɗauko kayanta aka kawo, ran da tana buɗe kago sai ga fara ya tashi, wata kaza kawai zakaranta kawai sai cinye. Tun daga Maka ta yi dafan shi ta kawo, rabansa ne sai ya ci. Hausa suna ce rabon kwaɗo baya hawa sama, ko ya hau sai ya sako. Tunda kwaɗo abin nufi shine ba shi da fiffike baya tashi. In dai rabansa ne, in ya je sama ma sai ya sako, tun da rabansa ne sai ya ci. Me yasa ke da wannan ba? Ana islamiyya kina sa wa yara ido, kina ta bakin hali. Mun gane wannan? Saboda lokaci kuma lokaci yana tunatar da mu jarabawan tashin kiyama, sai mun shirya gare shi mai kuma aiki don wannan jarabawan. Shi lokaci yana tunatar da mu tashin kiyama. Idan kina tuna cewa Qur'ani ya gaya mana, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, babu sauƙi a tashin kiyama. Babu sauƙi a tashin kiyama, wallahi babu sauƙi. Karki ɗauka abu ne mai sauƙi. Tashin hankali ya wuce tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ce da muna tuna lahira, wallahi da dariyar mu ya takaita. Wallahi da dariyar mu ya takaita. Abu ne na tashin hankali, na tashin hankali. Ba fa abun wasa ba ne. Kuma ki sani ni kullum abin da nake faɗa, tashin kiyama nan ki sani cewa su mala'iku su ma lokaci suke jira. Mala'ika ne busa ƙaho shi ma lokaci kawai yake jira. Sannan an turo mu duniya, an hallace mu, an turo mana annabawa, an turo mana fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi, ba abin da bai karanta da mu ba kafin ya bar duniya. Ba za ki ce ke jahila ba ne. Yanzu ana zaune misali wayannan duka yanzu a wayan kina da babban waya, duk wa'azin da ke so ki gani a duniya za ki gani, da na Larabawa da na Turawa da na baƙaƙe da na 'yan Afirka da na waye, duk kina za ki gani. Islamiyoyi nawa ne a Wuntin Dada? Nawa ne? Ba za su girgu ba. Haka ne? TV ki idan kin buɗe na BATV ko na MTN Bauchi, wani wa'azi ne ba za ki kalla ba? Idan aka shiga duniyar yanan gizo, wanne ne ba za ki kalla ba? Kina da hujja? Ke yanzu ba abun mamaki ba ne a ce baki iya tsarki iya alwala ba? Ba abun mamaki ba ne. So ki sani baki da hujja. Mala'ika hura ƙaho shi ma wallahi lokaci yake jira. Mala'ikan ɗaukar rai kuma yana shawagi a kanmu ko da yaushe, jira yake a ce lokacin wacce ta ya zare. Lokacin wacce kuma babu ruwan Allah ce wai ki zauna wai a'a sai kin shirya, a'a sai babu shiri kawai. Shirin ki shine wannan lokacin da aka baki nan da kika waye gari Allah ya sa kika balagan nan, wannan shine lokacin. Wannan shine lokacin. Wannan sadakar da zaki, ziyarar da zaki, karatun Qur'anin da zaki, azumin da zaki saboda Allah, kame bakin kin nan inda zaki je ba zaki take amanan da Allah ya baki a jikin ki tsaye cin nan shine. Ana nan su kuma mala'iku la yasuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yumarun. Ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su, wallahi mala'iku ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su. Haka rubutawa za su, ki duba kirki irin na Allah, tausayi irin na Allah, rahama irin ta Ubangijinmu. Zaki zunubi za a rubuta miki abu ɗaya, zaki aikin alkhairi za a rubuta miki 10. Amma saboda rauni irin na dan adam, goma ɗaya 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 na sai ya rinjayi goma goma nan, ɗaya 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 na sai ya rinjayi goma goma nan. Bar mu mata, bar mu mata, ga gori, ga ƙarya, ga gulma, ga tsibudidi, ga ƙazafi, ga waye duka. Anya Ke yanzu ba kya gani? Dan Allah, ban sani ba ko a masallacin nan a cikin Ramadan nan ba ku san wanda suka rasu ba? Yanzu yanzu nan ya dawo, abin da yasa ku ga mun yi latti, yanzu ya dawo, muna jiran shi ne, ya je janaza. Ba ku san wanda suka rasu ba? Ke yanzu ba kya ganin ko yanzu yanzu wata ni zan riga ku a nan gurin? Ba ma wannan tunanin? Ba kya wannan tunanin? Kina ganin kina da wannan lokacin, a na lokacin yake? Babu lokaci fa. Muna gane wannan? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kafan bawa ba za su taɓa gushewa ba suna neman ba su taɓa gushewa ba a ranar alkiyama sai an tambaye shi game da shekarun da ya yi, shekarun da kika yi a duniya karkab a filin kiyama sai an tambaye mu ta yaya kika gudanar da wannan, za a kika gudanar da ayyukansa. Shekarun ki na ta yaya kika gudanar da abubuwan ayyukan ki da shi a wannan shekarun naki? Me kika aikata cikin wannan shekarun? Dukiyar da kika samu ta ina kika same ta? Sai an tambaye ki. Sannan kuma a ina kika ciyar da dukiyar? Wannan ma sai an tambaye ki a filin kiyama. Kuma gangan jikinki a ina kika tsufar da shi? Duk sai an tambaye ki. Shekarun ki nan za a tsaye da ke a tambaye ki me kika da shekaru. Kin samu kuɗi, sai an tsaye da ki one after the other, ta yaya kika samu kuɗin, halal ne ko haram? Jikinki ya tsufa, sai an tambaye ki ta ina ne jikin ya tsufa, wani irin abu kika yi, me kika yi da jikinki ya tsufa? Duka wannan sai an tambaye ki. Wallahi idan kina tuna wannan zaki san cewa lallai akwai tashin hankali. Kina gani yanzu kina da shekara 40, 50, 20, 30, a baya baki san me kika yi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turatar da mu, ya ce kowane dare mu yi wa kawunan mu hisabi. Yace mana kowane dare mu yi wa kawunan mu hisabi. Ke yanzu an ce wallahi wallahi in aka ce ke ne kika ba da aljanna, kika yi wa kanki hisabi da dare, ba za ki ba kanki aljannan nan ba, ba za ki bayar ba. Nama mutane nawa kika ci a rana? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabbai waye muflis, waye fallasashe, ko waye talaka, waye matalauci? Ba shi ne aka ce in aka tambaye ki zaki ce da ba shi da komai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba shi ne ba, wanda ya zo gaban Allah subhanahu wataala da ayyukansa masu kyau, masu kyau fa aka ce, ba fa an ce jaga jaga ba, sallarsa mai kyau, sadakarsa mai kyau, ziyararsa mai kyau, komai, zakkarsa mai kyau, azuminsa mai kyau, komai mai kyau. Amma kin ci naman wance, wannan malamin kin ci naman sa, shugaban kasa kin zage shi, magota kin zage su, kin yi waye, kin gama cin naman mutane, yana ta fita, yana ta fita, sai a zo a ce to ga ta nan ta kawo ƙarar gaban Allah, kin ci naman ta rana kaza, kin yi kaza, ana ta kwashe salloli, ana ta kwashe azumi ana bayarwa, an kwashe ziyara an bayar, an kwashe sadaka an bayar, koman ki ya ƙare, ba komai, bar Allah, komai ya ƙare, komi ya ƙare, kina wuri wuri ya ƙare. Sai a ce to ai ya ƙare, aikin ta ya ƙare, to a ɗebi zunubin wancan ma dinga dankara mata, sai a ɗebo a dankara miki, a ɗebo a dankara miki, suna nan suna Allah ko baya, wallahi ko mahaifiyarki ce ba za ta, yarki ba za ta juya baya ta kalle ki ba, domin kina mutuwa abin da kawai haɗa ki da ƴaƴanki yanzu shine kin musu tarbiyya na gari, suna da waya su miki addu'a kabari. Idan aka yi tashin kiyama wallahi billahi ba za su juya su kalle ki ba. Wallahi ba mai juya ya kalle ki. Wannan ba ran tashin hankali ba. Idan kika ga kun haɗu da su to aljanna ce, aljanna ce. Ƙawarkin nan da take kai ki je ki sha giya, ƙawarkin nan da baki da ƙawa sai wannan munafukar ƙawa da ƙwaƙwalwanki bai gaya miki ba kina binta, wannan ƙawar ita ce masifar ki. Ke yanzu baki san cewa iyayenki sun baki amana sun kai ki makaranta, daga makaranta sai ku zaga sai ku je ɗakin saurayi. Ke ba lalacewa ba ne, duk duniya akwai abin da saurayi zai baki. Yau don lalacewa matar aure da zina, matar aure da zina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ɗebo ƴaƴan da ba namijinki ba ki kawo masa. Lokaci ne, wallahi lokaci ne. Duk wannan abu da ke yi lokaci ne. Kuma wallahi da earlier the better. Da kuka ga mun waye gari a yau, ki yi ƙoƙari ki gyara istighfari, ayyukan ki gyara tun ido na ganin ido, tun kafin lokaci ya ƙure. Lokaci ko zai ƙure ne idan kin kwanta kin mutu. Muna ganewa? Lokaci zai ƙure ne idan kin zo gargara. In kin zo kan gargara to lokaci ya wuce miki. Sannan abin da ya riga wa abin da mutum ya tsare game da lokaci ba zai taɓa zuwa ba, ba zai taɓa dawowa ba. Abin da kika tsare ko ya wuce, in kin tsare shi, kin tsare shi, kin samu record. In kin bar shi ya wuce, ya wuce, ba zai taɓa dawowa ba. Muna ganewa?
Sannan a wannan lokacin kuma ranar tashin kiyama za a tambaye ki game da shi. Lokaci yana da gaggawa wurin hukuntawa. Lokaci gaggawa ne da shi wajen hukunci wallahi. Yanzu ba kya gani la har ƙarfe 10 ta yi, la ina zaune a nan ko tuwo ban ɗaura ba, la jiya fa muka ce za mu je kara an baki da la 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 ana rami. Eh, ba komi, la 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 ya kai kira kina gani kamar mafarki, ki wura wura, ki wura wura, ki ga mun kaddara ki kawai sun zo ana tambaya. A zaunar da ke za a tambaye ki sai ki ji kamar mafarki. Kuma ki sani ana ba da labari, ana faɗa mana cewa mutum idan ya mutu, kina zaune kina ganin kowa ana magana, kina gani, kina a'a maman Arabi, maman Arabi, ita ni ina kallon ta tana la bata tashi ba, ana ta kuka ana kallo. Sai ce to me ya faru, me ya faru? Ina zaune fa ba zan iya tashi ba, amma ina kallon duk abin da ake, ina kallo, ba zan iya tashi ba. Ka mutu, gangan jiki ruhi na nan an da maka da shi kana gani, amma gangan jiki babu. Kuma ɗan adam da gangan jiki yake communicating. Wannan shine tashin hankalin. Kina kallo a zo a miki wanka, a zo a sa miki likafani, za a je a kai ki, sai sun je an kai ki tukuna, takalmin ƙarshe da zai juya shine zaki dinga je na jin alamar duniya. Takalmin ƙarshe yana juyawa sai ki ga mun da nake su kuma daga ƙasan ƙasa suna fanfalakin gudu. Wannan kabarin da ke gan shi ɗan siriri ɗan ƙaramin nan, haka za a duk da ke, a zaunar da ke, a zaune za a yi tambaya, kina zaune, a zaune za a yi tambaya. Muna gane wannan? A zaune za a yi miki tambaya, ba wani kake ɗauka ko za ki kwanta ne ana ɗan shashafa ki. To sannu matan sarkin Wuntin Dada, kin zo lafiya? Sannu matan Malam Nasiru, kin zo lafiya? Sannu malama Juwairiya, kin zo lafiya? Wa zan miki wannan? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ranar tashin hankali ne wallahi, wallahi ranar tashin hankali ne. Rana ne wanda ba na wasa ba. Idan baki ɗamara ba, wallahi billahi ki ɗamara tun ido na ganin ido. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tashin kiyama ba zai taɓa tsayawa ba har sai an kusanto da zamani, har sai an kusanto da zamani. Shekara za su zama kamar wata. Haka ake yanzu? Kun tabbatar da haka ake yanzu? Shekara kamar wata, wata za su zama kamar sati. Haka ne ko ba haka ba ne yanzu? Yawwa, sati zai zama kamar wuni, wuni kuma kamar awa, awa kuma ya zama kamar an ƙona takarda, kamar an ƙona takarda. Shi yake bata lokacin. Nan da nan kin bar wannan unguwar ne, kafin ki dawo yaran unguwar ba za ki iya gane su ba, sun zama kima ɗima ga yaran yanzu kamar ana sa musu taki. Haka ne, haka ne. Ya riga ya kwasanto, ya ce tashin kiyama ba sai an kusanto da zamani. Gashi an kusanto da shi yanzu. Yanzu dan Allah, tun ana cewa za a fara Ramadan yau, ki waye gari, ki waye gari wa ce wai Ramadan wai 17, 17 Ramadan yau. Kuma dan Allah bar tambaye mu, a 17 nan me kika kulla? Eh, a 17 kina ta tunanin kayan sallah ko? Eh, kina tunanin kayan sallah a 17, shi ne ke tunani. Ko kuma ga wani masifa da bala'i, ke ba za ki sa effort ɗinki a girkin da za ki yi a gida ba, ba za ki ƙoƙari ki taimake mijinki ba abin da za a yi. Ɗan sadakan da za ki shi ma shine maƙocinki na farko, mijinki shine maƙocinki na farko. Ki samu ki yi, ki wa iyayenki ladabi da biya, ki taimake su a aikin gida, sa miki albarka. Babu, sai ki tuna cewa ran da ya ɗan samu abu ya ɗan siyo ɗan roba roban shi ko da ɗan takalmi ya kawo, taɓija da duk wannan tashin daren, duk wannan tashin daren ni za ka wannan zanin? Ni wallahi bar ɗaura wannan zanin ba. Ni Allah ya sauka ɗaura wannan zanin in tashi da daddare kwana 30 ina tashin dare. O dama tashin daren ba na Allah ba ne? O dama tashin daren na zani ne? Yanzu yaran nan da kake gani ana yayin after dress, ji abin da ka siyo musu sata zai. Kin ga irin waɗannan matan su ne masu cin haram. A ciyar da su haram ba su damu ba irin waɗannan matan. Ke yanzu ba gwara ki yi amfani da tsohon kayan ki, mijinki ya baki halal ki ci ba? Bai fi sauƙi ba? Ki amfani da tsohon kayan ki, mijinki ya baki halal ki ci, bai fi miki ba? Kina kunshe da kuɗi A amaranki ana ta sadakar masallaci na marayu, ana ta ba da sadakar masallaci na marayu, kin kulla kina so ki siye gele, kin ajiye shi, barawo ya ɗauke ko kuɗin ya faɗi, ke ba ki sadakan ba, babu niyan alkai, me ba ki ba wa Allah, kin ki ba ka ba ne ba. Har lokaci ya ƙare, nan za a zo sadaka ga kwando ana yawo da shi, sai ku sa 50 50. Abun kunya, kina fara 10,000 a gida sai ki sa 50 dan tsabaragen son zuciya irin namu. Kina zaune ana raba shinkafa, ke fa kina da wannan shinkafan a gida, ana raba shinkafa fa, sai ki zo ki je ki ya karya ki a wurin wata ma a kashe ta. Wannan Ramadana din a gari, a cikin gari, wannan Ramadana wani sai da yadda ke matan shi Allah ta mutu wallahi a Ramadan ɗin nan. Saboda me? Ke ba ki sanar da biyan miji ba, kina da shedan kuma yana nan, ba ana daura manyan shedanu ba, ai shedanin kanki yana nan, zuciyarki ma wani shedanin ne ai. Ai haka ne, so da dama ba Allah a zuciya, so dama zuciyarki ke ma wani shedanin ne. Akwai shedanu a mutane ai. Ai Allah subhanahu wataala ya daura gaggagar shedanu ne, ya buɗe kofofin aljanna saboda mun samu mu don Allah. Allah ne mai kirki, Allah ne mai tausayi, Allah ne mai rahama, yana so mu samu mu tsallaka mu shiga aljanna. Haka Allah yake so. Mun gane wannan? Shi abin da Allah yake nufi da mu kenan, mu samu mu shiga aljanna. Muna gane wannan? Sannan Hassan Basri yana cewa ya kai ɗan adam, babu wata rana da alfijin ɗinta zai ƙeto face wannan ranan ya ce ya ɗan adam, yinin yau sabuwar rana ce. Kowane rana sai ta gaya maka, ya ja maka kunne rana ba zai gaya maka cewa shi sabuwar rana ne. Akan ayyukanku kuma ina mai shaida, ka ribace ni da ayyuka na ƙwarai, lalle ni ba zan ƙara dawowa ba har ranar tashin kiyama. Kullum rana sai ta ba mu warning, kullum rana sai ya ba mu warning. Kin waye gari ya ce miki to Juwairiya, yau fa sabon rana ne, ki ƙoƙari ki rubuce wannan ranan, don wannan ranan ya same ki ba zai sake dawowa ba. Ki rubuce ta, me kika yi a ciki? Me kika yi a ciki? Me kika yi a ciki? Ask yourself. Ki koma gida ki kwanta ki tambaye kanki me kika yi a ciki. Alhamdulillah an zo tafsiri, amma da wani niyya? Ki je ki ga wani abin da ya faru a wani masallaci, wani abin da ya faru da mata irin namu. Wani malami ne ya zo ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya gama wa'azi, ya tashi ya sai ya ce ya ba da addu'o'i, sai ya ce wa mata, don haka muke yi, sai ya ce wa mata dan girman Allah na roƙe ku, ku daina barin masara, ku riƙa zuwa wa'azi, kullum za a yi wa'azi, ku yi ƙoƙari ku riƙa zuwa, kuna kar gobe an zuwa samu nan ba komai. Yana faɗa haka sai aka ce zai yi rabo. Washe gari suka yi tutu tutu sai suka zo masallaci, kowa tana neman gaba. Daga faɗan haka, kun ga irin niyyar namu ko? Kun ga irin niyyar namu? Wani mutum ya mutu, aka kawo gawa gaban masallaci aka masa sallah. Ana idar da sallah ba a fita da gawa ba, mata ba su fita daga masallaci ba, haka ake ture ture, ana tura maza ana neman gaba. Gawa ba ɗauke shi ba saboda ba mu da kunya, ba mu da tsari, ba mu da kunya, ba mu da tsari. Na rantse miki da Allah, idan aka kawo buhun shinkafa 500, 1000 nan aka sa, idan babu rabanki wallahi haka za a raba shi, ba za a baki ba. Amma idan akwai rabanki, kina zaune wani zai ce miki, wani agaji ya ce hajiya zo, ke kan anitsa kike gashi, sai a baki. Amma ba mu yadda ba, komi sai mun cire zuci. Yau tallakin ɗauka kin je ki siyar, yau ga naki gobe ga wani. Allah ya ce wa tilkal ayyam yudawilha bainan nas, yau ga naki gobe ga wani. Baki haƙuri da wannan ba, ka kika ɗauka ribu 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 ribu, kika je kika kai kika aji. Haka ne, ki zo ki ta tura ture, ki ta tura ture, a bayar ki sace, ai kaza ki kaza. Wannan tallan da kike kaiwa kaza kai yaran mu daki, kina zaune ke ba za ki tambaya yarinya ina ta samu kuɗi ba, ke kawai a baki kuɗin. Kaya yau kasuwa ta yi kyau, kin ba ta kayan ₦2,000, ta kawo miki 10,000, kuma kin karɓa kin ce kasuwa. Ta ina ne kasuwa ta yi kyau? Ta ina ne kasuwa ta yi kyau? Yaran mu ƙanana da inflano a hannu, kina ɓata lokacin ki. Ki zo za ki zo ki aure a ce wai an mata fyaɗe, wani irin fyaɗen ƙarya. Kin ɗauki shu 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 kin kai miji gida. Ƴaƴanki su zo suna ƙaranki a gaban Allah, kin cuce su, uwa kin ɓata musu kike gurbin haihuwa. Wace irin uwa ce ke? Wa'azin nan malamai fama suke yi, ake yi, ake, amma ya shiga tana ya fita tana yi, ake yi, ake yi, ake. Allah ya saka musu da alkhairi da fama da suke da mu wallahi. Ana fama ana yi, amma ya shiga tana ya fita tana. Kina fama kina bin bamba tu bamba mutane, ki ga a cikin masu wanke wanke da shara wanne ne Allah ya buɗa musu kai kuɗi.
Mai gadin unguwanku yaushe ya kuɗi kina bin shi da gulma saboda arzikin naki ne ke ke raba shi ai. Muna ganewa? Ranaku mu sani cewa ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah akan bawa. Lokacin mutuwa ba zai ɓace ba akan kowa, zai tafi. Muna ganewa? Allah yana cewa ya hasarata ala ma faraqtu fi jambillah wa in kuntu lamina saqirin. Haka Allah ya ce, ya nadama ta, za a zo ranar da za ki riga cewa ya nadama ta akan abin da na yi sakaci da shi, na bauta wa Allah, na kasance daga cikin masu izgili. Rana na zuwa. Ya hasara ta, ya nadama ta akan abin da na yi sakaci da shi, na bauta ma Allah, na kasance daga cikin masu izgili. Hasarar waye? Ke ce zaki fara, Allah ne ke ba mu labari haka zaki fara. Kin kasance daga cikin masu izgili. A sa hijabi, kada Allah ya su masu hijabin nan ba suke sata a kasuwa ba. Ke ma da ba hijabin na sata ne? Barayi ne suka ce ki sa hijabin? Barayi ne suka ce ki sa hijabin? Ba za ki sa ba. An ce ai sallah ki samu ki dan nafilfili. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawara wurin mu dan yi nafilfili. Ke da Allah bara mu sauke farillan ma kina yi kina dariya. Ai duk wanda ke suke zuwa masallaci makarantar na yan iska ne. Ga ki babban yan iska. Akwai wata yan iska irin ki ne? Za ki tsaya ki kalla matan mutane, ke ba ke kika halicce su ba, ba ke kika san abin da yake zuciyarsu ba. Sun tafi masallaci, sun tafi makaranta, suna neman Allah ya fi musu. Ke fa kina zaune gulma ne naki. Amma ki zai da Allah islamiyyar nan ba gulma ake yi ba, gulma ake saboda aikin ki ne gulma. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce wata rana yana zaune, shikenan sai ga wani mutum ya shigo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, mutanen duniya ba su da kirki. Annabi ya ce haka ne, ya fita. Wani ya sake zuwa ya ce ya Rasulullah, mutanen duniya suna da kirki, ya sake cewa haka ne. Shikenan sai sahabbai suka zama kwamfi, suka ce ya Rasulullah, wannan ya zo ya ce mutanen duniya suna da kirki, ka ce haka ne. Wannan sun zo su ce ba su kirki, ka ce haka ne. Sai ya ce wanda ya ce suna kirki na halinsa ne yana da kirki, wanda ya ce ba su da kirki na halinsa ne ba su. Haka ne idan yaro kika gani ko ke kin saba sata ba ki yarda da kowa. Idan kina biye biyan bokaye, duk mata kin ga zaki ɗauka zaman auren ta saboda bokaye take yi, ba za ki haka yar iska. Idan kina yawan zinace zinace, kowa kina mata kallon mazinaci, haka ne. Ke baki yadda za a roki Allah zauna da miji lafiya ba, baki yadda da wannan ba, baki yadda da wannan ba, baki yadda da yaƙini da Ubangiji in ki roƙa Allah zai baki ba, ba ma yadda da wannan. Sannan mu sani cewa mutuwa ba zai taɓa gudu lokacin sa, wallahi ba zai taɓa ba. Duk yanda kike gani, mu sani cewa ai Allah da kansa ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai zai ɗanɗana mutuwa. Kina gani in an ce kowane rai, ana maganan mutane, ana maganan mala'iku, ana maganan dabbobi, ana maganan tsuntsaye, ana maganan kiyashi, ana maganan komai, aljanu, everybody. Tunda Allah ne ya hura musu ran. Haka ne, kowa zai mutu sai Allah mamallakin komai da kowa. Ahadin samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Za a zo a yi zamanin da Allah shi kadai zai rage. Ubangijin da ya isa kenan, wanda ya kama Allah ya huta. Wallahi wanda ya kama Allah ya kama dahir, wanda ya kama wani banza ya kama kumfa. Ki kama shedan, ki kama kumfa. Idan ba kumfa za ki kama ba, ki bata lokacin ki aje ana zina da ke, wai yana baki magani. Wani irin magani ne wannan? Yaran yawo tana ciwon aljanu, sai a ce ki bar min ita, je ki ku zo ku ɗauke ta anjima. Ya duddura mata abu ya ta zina da yarinya, ga wai mai magani anjima ga yarinya ga ciki. Wai mai magani, dan iskan mai magani ne wannan. Ki ɗauki ga zubar da imani, ga bata kuɗi, ga zubar da mutuncin ki. Ke kaɗai bokaye nawa ne yanzu zaki je wurin su ba su yi zina da ke ba? Bokaye nawa ne? Ya ganki rantsatsi ya lafiya kalau. Kuma abin da zai baki mamaki, matan bokaye masu ne suke conniving da su, su ta kawo musu, saboda zai dan baki 5 ya baki 10. Ba Allah cikin al'amarinki. Auren mu babu bincike. Kawai abin da muke so, ƴaƴa mun haife su to bila adadi, babu tsari. Haihuwan ƴaƴa babu tsari. Kin ji namiji an ce ya saki mata sun fi 10, ya zo ya yi ƙarya, wai an yi bincike. Ai su ne duk ba su mata 10 duk ba su da kirki, kai ne kaɗai mai kirki? Mata 10 duk ba su da kirki, kai ne kaɗai. Wannan mijin aure ne? Kuma a ce an gama bincike, an ce baya sallah, baya sallah, ku bincike ibadarsa, baya fa sallah fa. Kada Allah rabu da su, an ga yarinya ta samu miji ne ana mata bakin ciki. Barawo ne yana sata, kada Allah dan sun gashi da kuɗi ne kaza kaza, ya zuwa an tara yara rututu kuma a zuwa na fama. Aure ya mutu, gobe ya sake mutuwa, kina nan saboda babu da tsari.
Yara ne ta haife su bila adadin. Kina Allah Allah ta je gidan wani. So kowane irin condition auren yake, ta je ta zauna a wurin. Auren da saba Ubangiji, eh, ta je ta yi haka. Muna ganewa? Sannan akwai lokacin da ɗan adam zai ce, ya ce Ubangiji, ka sanya mana gani, ya Rabbi, ka sanya mana gani, ka sanya mana ji. Sai su ce ku kamar da mu duniya za mu aiki kuna ƙwarin aiki na ƙwarai. Ya ce mun yi yaƙini. Amma da su duniya za su yi aiki na ƙwarai. Eh, yanzu an yi yaƙini, ka je ka ga zahiri, ashe duk labarin nan da ake yi ashe fa da gaske ne. To wa zai dawo da ke? Ba ke da yaƙini a duniya da Allah ba? A lokacin ke Allah tsoron ki yake ji? Bai baki dama ba? Dama irin na al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ba mu? Dama wata al'umma an taba bata daman da aka ba mu? Akwai wata al'umma tun tarihin duniya, akwai wata al'umma da aka taba bata daman da aka ba wa al'umma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Akwai? Yau ba gashi mun dawo ba, zagin malaman ake a social network. Ke ma kina bibiya, kina cikin malam, kina bibiya, kina cikin malam Rasulullahi sallallahu alaihi. Wannan abu yana bani mamaki ne kan wallahi, abin har abin tsoro. Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'a, Allah ya yafe mana kurakuran mu wallahi, Allah ya ji tausayin mu. Amma kana zama da shi kawai wai yana miki dariya shikenan. Ga wannan kici, ga kwaɗayin bala'i da masifa, ya baki nama kin karɓa kin sai ki bishi ɗaki. Wata a sweet, a sweet an lalata ta. A sweet wannan an lalata ta. Ina ke ina sweet? Gwara ki gode wa masara da dusar da ƙanzan da ake busarwa gidanku. Ki ci wallahi ki yadda da Allah. Wallahi ya fi miki mutunci. Idan kika ji maza suna ta ga su mazan su ne mazan, ai ga su. Ba su ne ba. Ana wucewa kika ga ya dan wuce ce don launi yarinyar ta tafi girman kai wallahi, to kin haɗu ne. In ki gane kina da girman kai ba, wallahi kin haɗu kenan. Ai haɗuwa ya zo miki kenan, kin haɗu ne. Ana cewa yarinyar tana da girman kai, to kin haɗu ne. Amma Musa ya kira ki, Ibrahim ya kira ki, Laiti ya kira ki, Ɗan Tala ya kira ki, waye ya kira ki, sai ana ta gata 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 tana zuwa tana zuwa. Ah, beauty ya ne zo mana. Ke wawuya kenan, in kina neman wawuya. Eh, in kina neman wawuya ba, ita ne wannan. Kowane namiji wai ke beauty, kwana nawa ne? Beauty ƙarya, beauty wofi. Su koma sai eh, zo ki raka mu ɗakin wancan. To mu je mana, rarrab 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 rarrab. Ta je, a wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, ta fito kuma rib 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 ta zo. Su je su yi gulman ki a ce ga ta nan, a haɗa miki gang, kafin ki akara kin zama shugaban karuwai. Shugaban karuwai mana. Shugaban karuwai. Wallahi karuwanci zunubi ne, amma ita karuwa a hotel mai lasisi ce. Ke ba lasisi, kin zama mai mazinaciya jakar gayu. Na? Da mai auren ta nan? Baki ke baki ji da yaren da ake yi ba ne yanzu? Ke baki ji da yaren da ake yi yanzu ba? Wallahi ƴan iska ma sun fi samun mazan aure. Ko ba ku ji ba ne? Ba ku taɓa ji ba? Saboda tsabarage rashin yarda da Allah irin namu. Muna ganewa? Sannan saura minti nawa mu yi awa? Na'am, saura minti 8. Sannan mu duba mu gani Ubangijin da ya halicce mu ya mana gata. Ubangijin da ya halicce mu ya mana gata. Ya sanya mu muna cin halal, muna shan halal, muna sutura da halal. Ina ja mana kunne ko da yaushe. Wallahi billahi, kun ga inda duniya ya gurɓata yanzu, idan baki ɗamara da gaske ba, babu yanda zaki ki waye gari baki dama ruwa kan haram ba. Yana wahala. Ina ke uwar adashe? Ina dillaliya? Eh, ba kuna nan ba? A je kina zaune kina zagin ƴaƴan mutane a unguwa wai suna sata. Ki je ke ce uwar barayi. Eh, an sai zanin sallah an ajiye, kun bi da daddare an sato, ke ne zaki gaya musu, ke uwar dillalan nan ba, ita za ta gaya musu cewa wayannan sun sai kayan sallah, akwai zanuwa 10 a ɗakin wacce wacce. Wata dillaliya ita ke saken ki mata ba barayin su je su sato, kuma a kawo mata a siyar ta ba su wani abu. Kayan sata. Kina zaune wai ke dillaliya. An je an yi kujeru masu kyau, lafiyayyun kujeru an kawo saboda larura zaki siya. Ki kalli kujeru da wulakanci, ki ɗage ido ki kalle su ce to ni dai wannan in dai a 500,000, 5,000 ko 10,000 zan siya. Kujerar 300,000 muguwa, kuma ki gyara shi ke ki sai da shi 300,000 saboda kawai larura ya kama sun fitar da kayan su.
Yaro ya je ya sato waya na miliyan 3, miliyan 4, ya kawo miki waya, kin siye shi naira 10,000? Kin siya 10,000? Waye shugaban barayi? Eh, ai ita ce shugaban barayi. Ko ba ka ba ne? Mijinki to nawa, mata nawa ne a cikin nan kina matan aure kika taba zama da mijinki tunatar da shi ya kawo muku halal? Wane ga mu da iya rashin kunya. Bala, to baka kawo cefanen ba fa Bala. Bala, ka kawo cefane. Wai mijinki ne fa. Ɗan tala, ni ba tuntuni ina ta jiran ka ban ganka ba, ɗan talan ɗanki ne? Ga rashin godiya. Mata za a kawo mana abinci, a kawo mana ko ba yawa. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya wa rayuwa albarka, Allah ya kada fitina. Na gode, na gode, shi ma ya ɗan ji ruwa a jikin shi. Shi ma ya ɗan ji sanyi a jikinsa. Yau ma masara aka samu? To, Allah dai ya rufe asiri. Mu dai rayuwar mu ta masara ne, haka za mu ƙara. Haka ne mana, ba haka muke yi ba. Sai ran da aka kawo miki yar gaye, aka kawo miki wata mai ladabi da biya, sai ce asiri take yi. Ki gwada irin asirin ta ki ga mafita. Wallahi mata mu gyara tarbiyyar ƴaƴanmu, maganganunmu, mu'amalanmu, ziyaranmu, makarantunmu, ko ina mu gyara rayuwa. Wannan dama muka samu, wannan dama ba zai sake dawowa ba. Idan muka lura yau shekaru, shekara da shekaru muna zuwa masallacin nan, wata ran za a wayi gari Juwairiya ba ta nan. Haka ne? Dole za a wayi gari ba mu tara sani da Allah ba, wataƙila shekara mai zuwa ba zan dawo nan ba. Ba mu gyara ba sai yaushe. Muna ganewa? Ba mu gyara ba sai yaushe. Idan kuna da tambayoyi, ku shirya tambayoyi, mu je mu ji tambayoyi, saboda za mu zo mu wuce nan sake zuwa wani tafsiri. Mun gane? Da fatan mun fahimci darasi. Kun gane lokaci abu mai tsada ne. Kun gane lokaci ba abun wasa ba ne. Kun gane lokaci, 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 lokacin ki kike ɓatawa. Idan kin gyara, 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 kin gyara lokacin ki ne. Mun gane wannan? Dan Allah mu yi ƙoƙari abubuwan da za mu yi, mu nemi gafaran Ubangiji, mu nemi gafaran iyayen mu, nemi gafaran mazajen mu. Mu rabu da kowa lafiya. Da wannan nake amfani da wannan dama, idan na yi muku wani abu ko na taɓa muku wani abu da kuskure ko da gangan ko da daidai, ina roƙon ku yafe mu. Muna ganewa? Ban ce ki ce komai ba, ki ce babu mun yafe in ma na auto. Amma ki ce ba komi kamar ya, wane ne ba komi? Allah ya yafe mu. Ba ka ake yi ba. In an ce ki yafe, ki ce na yafe. Amma ba dama Allah muke neman yafiyansa mana. Amma tsakanin mutum da mutum fa. Ni kuma duk wani abin da aka mun ma wanda kika zage ni kika faɗa a ido na a bayana, na yafe duniya da lahira. Eh, gobe ma kika sake gulma na, na yafe. Idan kika faɗa ki ma na yafe, je ki. Yawa, ni ina so in yi bacci, zuciya na ina so ya huta, ba na son hawan jini, ba na son ciwon zuciya, lafiya kalau. Mun gane wannan? Wannan shine. Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Akwai tambaya a baki? Akwai tambaya? To bismillah. Ba ku da tambaya, mu yi addu'a mu tashi? To ga tambayoyi wai. Yawa, muna jin tambaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Fatan malama ta zo lafiya.
Alhamdulillah, lafiya kalau.
Amin. Ni tambaya na shine ina fama da fitan iska a gabana, ya zan magance ko ba shi?
Na'am, mu ga takardar nan. Assalamu alaikum, da fatan malama ta zo lafiya, amin. Ni tambaya ta shine ina fama da fitan iska a gabana, ya zan magance shi? Ko da magani. Ta ce ya za ka magance shi? Na yi magana, na yi magana, na yi magana. Na gaya mana ko da yaushe saboda wannan abu muna fama da shi, ba majalisin da zan zauna ba yi wannan tambayar ba, babu shi. Muna ganewa duk shekara da ana dole sai an yi wannan tambayar. Cewa ne ba mata muka samun abin aski, mu aske gashin hammatanmu da matsa matsin mu. Pint ɗin mu, pint ɗin da muke samu riƙa siyan na cotton. Ɗan kuɗin da nake ɗan tara ki nema pint ɗin cotton. Ki samu toka kaman gwangwami 6, toka ba na kurfo ba, ba na gawayi ba, toka na itace.
Gwangwamin alale guda 6, ki tankade shi, ki sa shi a bokati da yamma, ƙarfe 4 na yamma, muna ganewa, zuwa 8 ɗin dare ki cika ruwa. Idan 8 ɗin dare za ki ga ya kwanta a ƙasa, ruwan ki tsiyaye shi, ki kwashe pants ɗinki da wannan me sunan shi, in kina yi da tsumma ne, ki sa tsumma ki jiga shi da su underwear ki da su brazier ki ya kwana. Washe gari ki matse shi, ki mai da shi ruwan omo, ki wanke, ki shanya a rana. Muna ganewa? Ɗaya kenan. Abu na biyu, ki je ki tsarki, ki gyara tsarkin ki. Idan kika yi tsarki, ki tabbatar da kina yanka faracunan ki, kina wanke hannu da omo, sabulu ko fem wash, sorry, ko hand wash. Muna ganewa? Ko hand wash ko toka ko ƙasa, kin wanke hannunki tukuna kafin ki tsarkin gaban ki. Domin wani lokacin ciwon daga hannunki yake koma ƙwayoyin cutar da kika je tsarki da shi. Yaran iyaye ba za su bi su je su ga yaya ake tsarki ba. Yarinya wai shekara 7 wai ta iya tsarki, ta ina ta iya tsarki? Ba za ki je ki ga me take ciki ba, ki je ki zauka, ki je ki kai. To idan aka yaka wayannan su ne gyara ko? Now idan ta yi askin, kina ji, in ta yi askin sai a zo a ɗauka wannan askin, sai a samu tumatiri ɗanye ko kokumba ɗanye ko lemun tsami ɗanye a wurin, sai a goga. Idan uwa ba ta binta tana ganin me take yi, ai ba za ta iya ba, sai kin koya mata. Now kafan ki da takalmi, wannan sana'an da kike, ki nema mata takalmi da riƙa sawa. To sai ga options. Idan ta yi haila, in yarki mai haila ne ta yi haila, a samu miski a goge a guraben jinin, a goge, zauna ta zauna kamar minti 20 kafin ta yi wanka. Muna ganewa? Sai a samu ganyen darbejiya, ganyen darbejiya, ganyen nim, gashi nan a nan ma shekaran da ya wuce ma na yi example da shi, gashi nan a nan. Sai a tafasa shi, sai a tace shi, a bar shi ya ta sanyi, sai ta riƙa shiga ciki. Idan ta shiga ciki, tana shiga ciki, za ta iya samun garahunu. Mun san garahunu ai ko? A samu garahunu, ta tafasa garahunu, sai ta sa zuma a ciki, sai ta riga sha safe da yamma, safe da yamma. Wannan ruwan kuma tana shiga ruwan bedin na ruwan darbejiya. Muna gane wannan? Sai ta samu ƙwallon dabino, ƙwallayen dabino yanzu ana samu da yawa tunda ana azumi. Shi ƙwallon dabinon sai a haɗa da kanumfari, ƙwallon dabino kamar biyu, kanumfari kamar uku, a sa shi a garwashin wuta, ta riga tsugunno a kai, ta riga tsugunno a kai. Idan dai bai kai wani target ba, to zai tafi. Mun gane wannan? Wannan shine. Mu je.
Sannan wata ta
Ina jan kunne, abin da aka tambaye shine iskan gaba. Kar ki je gobe ki fara kira na ki ce malama Juriya wuntin da kin ce ka ki faɗa mu wani abu ki gani. Ni abin da na gaya miki kenan. Mu je
Wata ta yi tambaya bayan ta miki fatan alkhairi, tana fama da ƙaiƙayin gaba da farin ruwa mai kauri, ta yi na asibiti ko bata samu sauƙi ba.
akan Wannan maganin da na faɗa, ita ma wannan zai mata insha Allah. Mun gane wannan? Shi ma zai mata insha Allah.
Wannan kuma tana miki fatan alkhairi tare da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
Gane sauran.
Kai ma kenan dan boko baka gane ba, balle ni a nan. Tambaya na shine, wa menene ko Abdullahi ne ta yi zagi faɗanta? Ok, tambaya na shine Nafisa Abdullahi ta yi faɗanta a social media ko me? Na ruwan da Nafisa Abdullahi, ina da problem da Nafisa Abdullahi ke yanzu ba ga irin gulman ba, ina ruwanki da Nafisa Abdullahi? Ai an wuce wannan babin.
Wannan kuma tana miki fatan alkhairi da fatan
Wata tana mun fatan alkhairi da fatan mun iso lafiya.
Yawwa, wai ya halatta mace ta yi dada? Ni ban san me.
Lock ba? Lock, eh, za ta iya yi. Gashin ta, eh, lock ba? A'a, ba ki gane abun ba, ke ba ki san shi ba, yar agaji. Ba ki gane ba, lock ne. Ba kalaba ba, kai ku saurare ni, ba wani kalaba ba ne. Mace ce tana da gashin ta haka. Ana yin shi haka, sai ki kama, sai a daure shi, a daure shi, ana locking. Locking, sai a yi shi haka, a yi shi duk za a yi shi lock, yana gyara gashi sosai. Gashin ki ne ai, ke da kike zuwa ki sa wig fa. Ba duk irin baki ba kina sa wig gashin doki, ki yi kitso da gashin doki ba. To wannan gashin ta za a yi da shi, idan aka yi da shi sai ana zuwa ana wankewa sa luran da ya hukunce, sai a sake mai da shi a locking. Shine ana yi, halal ne, ba haram ba ne, yana ma gyara gashi sosai.
Wannan kuma ta roƙe ki.
Na fara ne.
Wannan kuma ta roƙe ki da Allah ki ja hankalin mata da suke yaɗa pad nasu idan sun gama al'ada.
Na'am. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi da wannan takarda. Cewa ta yi kazaman mata. Ye ku kazaman mata ana kira. Cewa ta yi ba mata masu zubar da pad ɗinsu, abin hailansu, sai ki ga mace ta zubar da hailanta. Kin yi haila yanzu 'yan matsafa suna bi, wallahi suna kwashewa. Babu amana. Idan kin gama ki tattara shi ki ƙona. Muna ganewa? Ki tara shi ki ƙona shi, ki daina zubar da abin hailanki. Wata za ki je, wallahi ki je bayan gidan hanya a irin nasu masallatan nan, masu gina masallatai a hanyar nan, za ki tafi a filling station nan, su zo nan su gyara mana masallatai, suna ta taimaka mana za mu yi sallah kan hanya. Sai ki ga mata nan jini nan ta yi da pad, wata har bayan gari a bakin wurin ta, saboda tsabaragen ƙazanta irin namu. Wani irin lalacewa ne wannan? Saboda Allah, dan Allah mu riƙa tsafta, mu gyara, mu je, mu je.
Yawa, wannan kuma tana miki fata alheri, ta ce ta yi planning kuma ga shi ya rikita mata jinin al'adarta kimanin wata 4 kenan, amma kuma har yanzu
To. Wai ta yi planning, ta yi family planning, al'adarta ya rikice wata 4 yanzu bata yi jini ba.
ba ta yi ba ta yi jini ba.
Haka ne? Ki koma asibiti ki complain. Ki je asibiti ki complain. Wanda suka baki wannan maganin family planning, ki je asibiti ki complain.
Tambaya ko akwai abin da za ki bata shi.
Ba zan baki ba, ni ban aike ki ba. Ki je asibiti. Ban aike ki ba. Mu je. Mu je, mu je.
Wata ce baiwar Allah ta ce tana neman addu'ar ki saboda ba ta haihuwa, shi ne take so ki sa ta addu'a.
Insha Allah, Allah Ubangiji ya baki aihuwa mai albarka. Allah ya baki aihuwa mai albarka. Duk wanda ba su aihu ba, Allah ya ji tausayin su ya ba su aihuwa mai albarka.
Wannan sani ba ko
Rubutun ne wani iri.
A riƙa kyautata rubutu.
Eh, ta tashi lafiya. Malama ya ne ko ɗaukewa jini. Yayin ɗaukewan jini sai kana gani. Kai. Wallahi ban gane ba ni ma, yi sauri, yi sauri mu tafi.
Yawwa, wannan ta ce tana so ki faɗa mata yadda ɗan
Kai ma abin ya fi ƙarfinka kenan. Assalamu alaikum, da fatan Malama Juwairiya ta zo lafiya, amin. Sai ce ina son malama ta faɗa min yanda dan ja ko hankalin mijina ba tare da na je gurin boka ba ko malamin tsubbu. Ina so ta yi min biyayya kamar uwa da ɗanta, amma ba na son shirka. Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan lecture ne na musamman, amma ina son gaya miki ba ɗa namijin da zai miki biyayya kamar uwarsa, ƙarya ne. Wallahi ba ɗa namijin da zai mini biyayya kamar uwarsa. Dan me zai miki biyayya kamar uwarsa? Ai namiji dole sai ya walfa ki tukunna ya sassauta. Ai namiji yana sa ki kuka, an jima ya koma a yi wasa ya dariya, shine namiji. Ya yi miki biyayya kamar ya ke ki masa biyayya kamar uwarsa ba shine zai miki biyayya. Wani irin biyayya kamar yaya? Wai za ki so ki je, to dama kin taɓa zuwa wurin bokan kenan. Kya ga mana oh, ku tsaya ku ji wannan takardar. Dama dai kin yarda da boka zai iya sa ya yi biyayyan kenan. Ni ban yarda da boka zai yi ba. Abin da na sani shine ina koyi da gidan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ki je ki nema tarihin suna na Aisha, su tarihin suna da Fatima, su Ummu Sulaim, ki je ki nema tarihin su, tarihin mata magabata ne suka zauna da mazajen su lafiya. Ki je ki ga yadda ake taku. Allah ake bautawa, in aka bautata wa Allah, a yi biyayya, a yi addu'a, a ƙasƙantar da kai. Ina yi bari na barin da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi ayi. Wanda mijinki ya ce bai saba wa Allah subhanahu wataala ba, ki nema wa kanki mutunci da daraja da kima. Ki iya magana, ki iya taku, ki iya kirari, ki iya abinci, ki iya tsafta. Duk wayannan abubuwa hanya ne na kamu. Yana magana kina yi, kina yi, yana zaune a kujera, kina zaune a ƙasa, yana magana kina yallaɓai, yana yallaɓai, Allah ya ƙara maka daraja, Allah ya tsare min kai yallaɓai, Allah ya tsare min kai. Kina magana yana ji, sai ki ji kawai kina shiga ransa. Amma kina nan baki iya magana ma Musa, wai kina so ya yi miki biyayya kamar uwa.
Ji Allah shikenan.
Tambaya ta uku, da Allah ya ake wankan
Eh, abin da yasa bana damuwa saboda na san kowane shekara ana balaga. Ina jin kowane shekara na zo nan sai na karanta da wankan tsarki, ko yaushe ne ma na yi. Yana wahala zauna a majalisi ba a yi ba, amma kuma bana gajiya. Ko muna ganewa? Wankan tsarki ana yin sa ne da ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, wanda bai ƙanshinsa bai jirkita ba, launinsa bai jirkita ba, ɗanɗanonsa bai jirkita ba. Mun gane wannan? Sai dai wanda ya jirkita da kamannin ƙasan wurin, misali gishiri, rijiya ko gishiri ko ruwan rafi ko teku ko kuma kalan wurin haka ne, to shi ruwan mai tsarki ne. Mun gane wannan? Idan aka zo za ki zo ki je, in kika yi fitsari za ki tsarkin fitsari da kyau, idan kika yi bayan gari ma ki wanke shi da kyau, sai ki samu omo da sabulu da meme da na faɗa ki wanke hannu. Sai ki zo ki ɗebi ruwan ki karkata bokatin ki ko ki ɗeba da wani kwano ki bismillah, za ki bismillah. Niyya a zuciyanta, ai a zuciya ake yi. Za ki niyya a zuciya ne, niyyar da za ki a zuciya shine ko wankan haila ko wankan biki ko wankan janaba, amma a zuciya ake yi. Mun gane wannan? Sai ki wanke hannunki. In kika karkata sai ki wanke hannun nan haka so uku, ki sake wankewa ko ina, ki tsatsefe shi, ki tsatsefe shi, kika wanke. Idan kika wanke sai ki ɗebi ruwa kuma sai ki tsarki da kan cibiyanki, ki wanke gabanki da bayanki, kina zuba ruwa kina amfani da hannun hagu, ki wanke kamar so uku. Mun gane? Ba hannunki na hagu ya shiga al'aura ba, sai ki samu sabulu kuma da wannan da ko ƙasa ko toka, sai ki wanke, sai ki ɗebi wannan ruwan sai ki ɗaure, sai ki alwala ko ɗaɗɗaya ko biyu ko uku uku. Muna ganewa? Idan kika yi zo kika yi shafa ki za ki alwala, ki wanke baki, ki shafan shakan hanci, fiska, hannaye, ko sai ki shafan kai ki dawo, ba za ki wanke kafa ba. Idan kika zo saboda kan mace a buɗe ne, saboda ramukan mace a buɗe, sai ki ɗan sa hannunki a cikin ruwa, sai ki ɗan daddafa a kan kina ɗan sa kaɗan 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 haka. Abin da kika yi wannan ɗin saboda ƙofofin gashi ya rufu, sai ki ɗebi ruwa. Idan kika ɗiba sai ki kwarara a kanki, ko ina ya ji ruwa, ya gama kanki da ruwa, ki watsa kamar so uku, kina cuccuɗa kanki, kunnuwanki, fata har wuya so uku. Sai ki ɗebi ruwan ki kwarara gefen dama inda hannunki zai kai, ki goga haka, kina gogawa har ɗan zuwa ta gwiwanki, ki goggoga, ki goggoga hakan nan so uku, nan ba so uku. Sai ki matsa daga wurin, sai ki samo ruwa kuma sai ki wanke kafanki, ki wanke kafanki da kyau, za ki je ki sallah. Ɗayan kuma shine idan baki iya wanka ba, wanka ya zo ya kama ki baki iya ba, abinda zaki yi, ki bismillah, ki niyan wanka, ki ɗebi ruwan kawai ki kwara ko ina. Wannan wanka da na koya, kin wanke gefen ki na dama uku, ni gefe uku, bayan ki wataƙila baki kai ba, ki ɗebi ruwa ki kwarara a bayan ki saboda ko ina ya samu ruwa. Wataƙila ganin gogawa hannunki bai kai wani guri ba, amma wannan kawai idan kika yi niyya zuciya da bismillah, ki ɗebi ruwa kawai ki kwarara ko ina, wankan ki yayi. Wanda bata iya ba kafin su koya, sai ki ɗiba ki kwarara ko ina ko ina kawai ki kwarara, wanka yayi. Mun gane wannan? Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka baki ɗaya. Shikenan, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya ubangijin sammai bakwai, ubangijin kasai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta lokacin da babu shi, ya di samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayin ka, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka za mu koma. Ya Allah, muna roƙon ka dan tsarkin mulkin ka, dan isan ka, dan kudura da irada. Ya Allah, ka sa muna cikin yantattun bayan da kai alƙawarin yantarwa a wannan wata. Ya Allah, ka gafarta mana laifukan mu wanda muka sani da wanda ba mu san da shedan irin jayi mu muka yi. Ya Allah, ka ba mu aljanna don rahamarka. Ya Allah, muna roƙon ka musulmai ƴan uwan mu su mu gidan gaskiya, Allah ka ji su rahama, ka yaske ka barkar su. Idan namu ya zo, ya Allah, ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka sauka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin kyara marayi muna zuwa wal ikram. Ya Allah, muna roƙon ka zaunar da mu da mazajen mu lafiya, ka ba su ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sutura na halal. Ayyan mu da ba su samu mazajen aure ba, maza da mata, Allah ka ba su mazajen aure da matayen aure na gari. Allah, muna roƙon ka zaurawa da auren su ya mutu, Allah ka musanya musu mafi alkhairi. Allah ka taimaki gwamnatin Najeriya, malaman mu, ya rabbul izzati, Allah ka ƙara musu daraja da kima da martaba. Ya Allah, ka sassaka musu da alkhairi. Ya Allah, muna roƙon ka ƙara musu haƙuri da juriya. Ya Allah, muna roƙon waɗanda suke zage-zage a social media na Allah ka musu albarka, ka shirya mana da su. Ya Allah, ka ganar da su a sa ba a dawa ta zagi da wulakanci, ya rabbul izzati. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, ka ganar da su, ya rabbul izzati. Ya Allah, muna roƙon ka ƴaƴanmu da suka lalace, da suke shaye-shaye, sace-sace, wanda suke luwaɗi, maɗigo, ƴaƴanmu masu sara suka, ƴaƴanmu wanda suke bin gidaje suke fafasawa, Ka musu albarka, ka shirya mana da su ya rabbul izzati. Su gane cewa cin haram masifa ne, bala'i ne ya rabbul izzati. Allah ka sa mu zama iyaye mata masu sanya albarka, ba sharri ba bakin mu. Allah muna roƙon ka, munanan halayen mu Allah ka raba mu da shi. Ya Allah ka taimake mu, ka karɓi ibadun mu. Ya Allah ka karɓi ibadun mu. Ya Allah ka taimake mu, ka sa muna da cikin rabon ganin Lailatul Qadr ya rabbul izzati. Ka sa mu cika da kyau da imani. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أحيانا ومتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Nabi ya kullum na maka addu'a. Amin, na gode.